Bismillahirrahmanirrahim. Namiji ƙudan zuma, babi na 5. Juyawa ya zai fita ya bar musu ofis ɗin ya ji Dina na faɗin, "Suhana, me yake damun ki ne yau ɗin nan?" Cak ya tsaya ba tare da ya juyo ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un Suhana. Jin yadda Dina ta saki salatin da ƙarfi tare da kiran sunanta ya sa ya wani irin juyo da ƙarfi. Gani ya yi Suhana ta nufi Dina da wani irin fitinannen yanayi. Ai da gudu ya shiga tsakaninsu, don hannunta ta dunƙule ta saita cikin Dina da shi. Tana ganin shi a tsakaninsu kawai ta fashe da kuka. Tana, "Ni wallahi ba zan ƙyale ta ba sai na rama marina. Mai na mata haka kawai don sun ga ba uwarmu ɗaya ba sai su riƙa nuna min 'yan ubanci." Fashewa Dina ta yi da kuka ta ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sahana, me zan gani? Abin da Hajiya take faɗa, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sahana, wa ya juya miki tunaninki haka?" Kafin Dina ta ankare ta kawo mata wani wawan naushi. Da sauri Abdulsamad ya tare naushin ya same shi a gefen ciki. Tsabar azabar ƙarfin naushin, sai da ya riƙe wajen ya ce, "Osh!" Kansa ta yi da nufin ture shi, ya riƙe ta da ƙarfin gaske. Abin da ya ba shi mamaki, yadda ta riƙa ƙoƙarin ƙwacewa daga riƙon da ya yi mata. Da ƙyar ya samu ya ɗaga ta ya maka ta a kan kujerar da ke gefe, ya turmushe, amma duk da haka ƙoƙarin ture shi take. Dina kuwa in ban da kuka babu abin da take. "Kira min Abdulmalik, yarinyar nan ina ga aljanu ne da ita. Ka yi mata addu'a, haka Hajiya take mata, idan ta yi bacci za ta farka lafiya." Shawarar Dina ya bi ya hau tofa mata addu'o'i. Tun tana ƙoƙarin ture shi da mugun ƙarfi har jikinta ya fara laushi. Daga haka kuma ta yi barci. Wata irin ajiyar zuciya ya sauke. Ya dubi Dina da har lokacin kuka take ya ce, "Kukan ya isa haka madam. Maza je ki kawo mota bakin nan mu wuce gida da ita kafin ta farka." Idanuwanta ta goge ta ɗauki makullin motar ta yi waje. Ta matso da motar bakin ofis ɗin Abdulsamad ya ɗauko ta ya saka ta a bayan motar. Ya gyara mata kwanciyar. Sannan Dina ta shiga gaba suka bar ofis ɗin. "Mu kai ta ɗakinka don kar Suhail ya ganta a haka." Ƙala bai ce da ita ba. Ya nufi ɗakinsa da ita ya shimfiɗe su a saman tattausan gadonsa. Ya juya zai fita Dina ta yi saurin riƙo hannayensa ta ce, "Kada ka tafi ka bar ni da ita ni kaɗai don Allah." Duk da cewa zuciyarsa babu daɗi, sai ya lumshe rinannun idanuwansa ya buɗe a kan matar tasa. Ya ce, "Ina zuwa." Daga haka ya zare hannunta daga nashi ya waje. Cikin motar ya koma ya ɗauko takalmanta da mayafinta ya dawo. Sahana kuwa bata farka ba sai dab da magariba. Ta yi mamakin ganinta a gidan Dina, amma babu wanda ta ce wa komai daga Abdulsamad ɗin da ke bin ta da kallon da ta kasa gane ko na mene ne, har Dina da ke bin ta da kallon tausayi. Ji ta jikinta ya yi mata wani irin tsami, yana mata ciwo sosai. Harara ta galla wa Dina kafin ta ce, "Bayan kin gama cin zalina don kin ga a gaban mijinki ne, shi ne ashe har da sumar da ni kuka yi ke da mijin naki, shi ne za ku wani kawo ni wannan ƙazamin gidan naku mai wari." Ta faɗa tana ci gaba da hararta, tana ɗaukar ɗankwali da mayafinta ta yi waje, tana mita. Babu wanda ya tanka mata a cikinsu har ta fice. Yanayin da ta je gida sai da ya tsorata Hajiya. Sauƙin da ta ɗan samu Dina ta kira ta ta yi mata bayanin abin da ya faru. Haka nan ta ji ranta ya kuma ɗugunzuma fiye da ko da yaushe a kan halin da ta ganta yau. Don haka ta yanke wa ranta za ta nemar wa yarinyar ta magani, ko Allah zai sa a dace, don ta ga abin nata kullum ƙara gaba yake. Wayarta ta zaro ta kira Abdulmalik ta ce maza ya zo yanzu tana son ganin shi. Tana shiga ɗaki ta yi wanka ta yi alwala. Bayan ta idar da sallar ta ne ta dawo falon, nan ta tarar da Annur ta ce, "Don Allah Annur, ɗan haɗo min tea, yunwa nake ji sosai. Ga abinci, idan kin sha shayin sai ki ci." "Don Allah Hajiya ki yi haƙuri, na ce miki duk sanda nake buƙatar abu zan yi da kaina." Kafin Hajiya ta yi magana Abdulmalik ya yi sallama. Hakan ya dakatar da Hajiyar daga amsar da ta so ba wa Sahana. Bayan sun shiga ɗakin, Hajiya ta dube shi. "Ya kuka yi da Malam Tijjani?" "Wallahi Hajiya abin ne ya mugun ɗaure min kai, ya kuma bani mamaki ƙwarai." Gaban Hajiya ne ya masifar faɗuwa ta ce, "Me ya ce maka Abdulmalik? Ko dai wani abin ne ya samu Suhanar?" "Kusan haka, domin ya ce jifa ne aka yi mata, wanda kuma sanadin hakan idan ranta ya ɓaci take tada iska, wanda shi ma haɗa ta aka yi da shi. Halinta na da shi ne kawai wanda ta haɗu da shi wajen haihuwa, amma baya ga wannan duk sauran abubuwan asiri ne." "Ya faɗa maka wanda ya aikata min wannan abin Abdulmalik?" Hajiya ta tambaya, idanuwanta na cikowa da hawaye.
Haba mana Hajiya, kada ki yi kuka. Kuma ni ma sai da na sa masa wannan tambayar, ya ce min ba faɗan ne mai muhimmanci ba, a yi mata maganin ta warke shi ne mai muhimmanci. Kuma ya ce duk sanda muka shirya a je da ita. Yanzu za mu je Abdulmalik. To bari na faɗa masa, ya faɗa yana zaro wayarsa daga aljihu. Inda ta bar ta nan ta same ta, har ta gama shan tea, ta ɗan kishingiɗe idanuwanta a lumshe. Ki shirya Sahana, za mu fita. Idanuwanta ta buɗe a kan Hajiya ta ɗan kalle ta, kamar ta ce babu inda za ta, sai kuma ta fasa. Ta maida idanunta ta rufe, kamar ba za ta tanka ba, don har Hajiyar ta sare, sai kuma ta ce, ina kuma za mu yanzu da dare haka? Idan mun je kya gani. Hajiyar ta ba ta amsa tana shigewa ɗakinta. Allah ya sa dai ba cutar da ni za a je a yi ba, ta faɗa da ɗan ɗaga murya yadda Hajiyar za ta ji. Sai da Hajiyar ta ɗan yi jim kafin ta saki murmushi mai ciwo ta shige ciki. Ki yi haƙuri Hajiya, insha Allah komai zai wuce. Abdulmalik ya faɗa yana duban Hajiyar da yanayinta ya sauya. Ba ta yi tunanin za ta shirya ba, amma sai suka taddo ta tsaf sanye da lafaya purple, ta yana jikinta tsaf. Haka suka wuce Abdulmalik yana ta janta da hira. Ta ƙi tanka masa saboda haushin abokinsa kuma mijin yayarta da take ji. Lokacin da suka je ƙofar gidan Malam Tijjani, haka nan Sahana ta ji gabanta ya yi mummunan faɗuwa. Ta yi masifar haɗa rai tana duban su. Ina ne nan kuka kawo ni Hajiya? Mu shiga mana Sahana, Hajiya ta faɗa tana kamo hannunta. Wallahi ba zan shiga ba. Ji muguwar mata, ni za ki munafurta ki kawo nan? Da matuƙar mamakin gaske Hajiya ke duban Sahana. Ni ce munafukar Sahana? In ba munafurci ba me ya haɗina da gidan nan da za ki wani kawo ni? To wallahi ban ga wanda ya isa ya shigar da ni ba. Sai ni ba kamular muryar Malam Tijjani ya daki kunnuwansu. Shammatar su Sahana ta yi za ta ɗiba da gudu Abdulmalik ya yi saurin fisgo ta, ashe yana ankare da ita. Ta bayanta Malam ya zagayo ya ce mu je. Ba ta iya kallon idanun Malam ba ta ce, don Allah Malam ka yi min sassauci, ni ne na kwanaki wanda ban buƙaci magana a nan ba don kai ba na son zancen banza, wuce mu je. Malam ya buga mata tsawa. Sumsum ta wuce tana hawaye. To fa. Sumsum ta wuce tana hawaye. Suna zuwa bakin ƙofar ma sai da ta tsaya. Ta kuma cewa don soyayyar da kake wa Annabi Sallallahu Alaihi Wasallam, Malam ka tausaya min. Ita an tausaya mata ne? Malam ya faɗa a zafafe. Kun bar 'yar mutane tana walagigi a unguwa. Cikakken mai da hankali waje guda ba ta yi. Kullum ita kenan a gantale. Ga zargi da aka sa tsakaninta da kowa. Wallahi zan bar ta Malam har abada. To mu shiga mu je, Malam ya faɗa tare da nuna mata hanya da hannunsa. Ƙarshe dai ta ƙarfin bala'i Abdulmalik ya tura Sahana wannan ɗaki. Suna shiga kuma kai tsaye ta nufi gaban buzun ta zauna ta tanƙwashe ƙafa. Sai kawai ta kama kuka don ƙarfinta. Ku shiga mu je, dole idan abin ya ƙi sai an riƙe ta saboda ga dukkan alamu wannan abin na kanta yana da ƙarfin gaske. Jikin Hajiya a mugun sanyaye ta bi bayan Malam Tijjani da Abdulmalik wanda suka yi gaba. Lallai kam Hajiya ta sha kallon gwagwarmaya tsakanin Malam da wannan iska da ya tabbatar da cewa turo shi aka yi jikinta, kuma sai da aka yi aikin gaske wajen raba ta da ainihin na jikinta, wanda suka kasance kariya ga Sahana, wanda a hannunsu aka haife ta. Duk kuwa da kasancewar wajen da aka haife ta ba waje ne na aljanun kirki ba, waje ne na shaiɗanun aljanu wato toilet, to amma kasancewar da addu'a Hajiya ta shiga, sai suka kauce na ƙwarai suka amshi haihuwar Sahana, wanda suna suke ɗan taɓa ta take zuba fitina da rashin ji tun tana 'yar ficiciyarta. Babu yarda Malam bai yi ba akan su faɗi wace ce ta turo su. Da farko ya ƙi faɗa amma da ya ga ruwan azaba ya ce zai faɗa, amma sai Hajiya da Abdulmalik sun bar wajen, don akwai amana tsakaninsu da uwargijiyar tasu, domin tana musu yadda suke so. Sai maganar ƙin amsar abin hannun Hajiya, shi ma su ne suke saka ta don gudun kada ta bata abin da zai raba su da ita. Sai da aka kai ruwa rana kafin ya ce zai bar jikinta, saboda Malam Tijjani ya gane mai mugun taurin kai ne. Don haka Malam ya riƙe wuta wajen yi masa yadda ba zai taɓa sha'awar dawowa inda take ba. Ya kuwa yi alƙawari zai bar ta, amma ya san da cewa uwargijiyarsu za ta kuma ɗaukar wani matakin a kan hakan, don ba ƙaramin ƙullawa rayuwar Sahana ta yi ba. Malam ya ce wannan kuma ba damuwarka ba ne, kai dai shaida ne a kan abin da zan iya, don haka idan akwai wanda ya fi ka taurin kai ma ya zo zan iya da shi. Bayan ɗaukar alƙawarin ba zai kuma tunkaro Sahana ba, idan kuma ba haka ba ya amince Malam ya yi masa mafi munin hukunci. Sannan ta saki atishawa tare da kifewa a wajen.
Magunguna Malam Tijjani ya haɗa wa Hajiya wanda za ta riƙa yi wa Suhana amfani da shi, sannan ya tabbatar mata za ta ga Suhana ta daina wannan ɗan banzan yawon mara dalili, sannan kuma za ta daina gaya wa Hajiya magana. Dama ba yan kanta ba ne, amma fa rashin jin ta wannan a jininta yake. Bayan kwana 2 kuwa Hajiya ta ga matuƙar sauyi tattare da Suhana, haka nan kuma ta daina wasu abubuwan. Sannan sai Hajiyar ta gama kamar ta fi da natsuwa, sai dai tana ba ta mamaki wani irin miskilanci wanda kwata-kwata ba ta san Suhana da shi ba, amma dai tana ci gaba da yi mata addu'a, don Allah ma ya sani, kaf 'ya'yan babu ya Suhana. Tana yi mata wani irin fitinannen so wanda duk abin da za ta yi ba ta ganin laifinta, sai dai takan yi ƙoƙarin danne hakan har ta daure ta yi mata faɗa idan rigima ta haɗo ta da 'yan uwanta. Wannan kenan. Asalin labarin. Malam Garba wanda aka fi sani da Malam Garbu shi ne kakan Suhana, mahaifi kenan ga Alhaji Aminu, mahaifin Suhana. Asalinsu mutanen Katsina ne a wani ƙauye wai shi Gurbin Ɓaure. Dukkanin wasu dangi na Malam Garba sun rarrabu, wasu suna zaune a nan Gurbin, wasu suna cikin Jibiya, yayin da wasu ke cikin Katsina, wasu kuwa sun tsallaka jamhuriyar Nijar. Malam Garba shi kaɗai ne a wajen mahaifinsa, wanda aka fi sani da Abdulbasi, shi kuma Abdulbasi su 11 ne a wajen mahaifinsu, wato Malam Muhammadu, wanda asalinsu su mutanen Yaman ne ta jihar Nijar, sai dai su ma ba su gama girma da mahaifin nasu ba, duk cikinsu ma babu wanda ya kai Malam Abdulbasi saninsa, domin shi ne ɗansa na farko, bayan shi sai mai bi masa Hajiya Rahane da Hajiya Gwaggo da Hajiya Fatima, Hajiya Inna sai da Hajiya Hadiza, sai Hassan da Usaini da Gambansu, dukansu maza, sai kuma autarsu Hafsu, sai mata guda biyu da suka mutu tun suna yara. Duk da kasancewar Malam Abdulbasi bai yi wani tsohon rai ba, amma ya gina zuri'ar tasa a bisa doron zumunci, wanda har yanzu da ba ya raye zumuncin yana nan, yana gudana kamar yadda yake fata tun da rayuwarsa. Malam Abdulbasi ya rasu ne tun ba a san da cikin Malam Aminu ba, wanda sai daga baya aka lura da hakan. Ba ƙaramin murna 'yan uwansa suka yi ba, don da farko sun yi tunanin ya tafi ne ba tare da ya bar musu wani irin da za su rinƙa gani suna tunawa da shi ba. Bayan an haifi Malam Aminu da shekara guda, ita ma mahaifiyarsa ta rasu, sakamakon hatsarin mota wanda a lokacin ta bar Malam Aminu ne a wajen mahaifiyarta ta je gidan biki. Kafin auren Malam Abdulbasi da Inna Shatu, ta taɓa aure, har da ɗiyarta Hadiza, wacce sanda mahaifiyarsu ta rasu ma tuni ta isa aure, don haka aka aurar da ita a wani ƙauye da ke cikin Nijar, wanda su asalinsu 'yan wani ƙauye ne wai shi Duhun Bara, duk a yankin Nijar yake, amma ya fi kusa da Gurbin Ɓaure. To masu saurare, bari mu dakata a nan.